Zuwa ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran talakawan Arewa, jagoran Kwankwasiya. Oga, kaga wasu mutane mutum biyar sun ƙwace min rasit ɗina na miliyan 5 wanda kaset ɗina, kaset ɗin wanda zai iya jawo min kuɗi. Suna ta yawo da hankali na yau shekara 4, ko ba wanda bai san maganar nan ba a cikin manyan mu 'yan Kwankwasiya. Duk wanda na je sai ice ba zai iya ba. Kuma sun kai wa Zainab Audu Bako kundin kaset ɗin ba takardun. Ko da na je na same ta ma ca ta sharri nake musu. Na ce masa in ƙarya nake miki za ki gani, in ba ƙarya nake miki ba za ki gani. Shine na ce ki gaya musu zan kai su ƙara kotu. Shine ta gaya musu, nan da nan suka dawo min da kundin kaset ɗin. Shine ta kira ni ta ce in zo in karɓa ba rasit ɗin miliyan 5. Wannan kaset ɗin ya kamata tun wancan lokacin ya kamata wannan kaset ɗin ya fita, don ba a ba wani shugaban da ya taɓa aikin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Don haka ne ma na yi tun ina yin hotuna na koma ina yin bidiyo kaset, don shi ne ya cancanta a yaɗa shi a duniya. Don wannan kaset ɗin kamfen ne kuma yana da rijista ko ina. Kuma kuni na rubuta kaset takarda ta na tura oga na, oga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, 1,800,000 sai ban da rijista da ne ta 1,500,000, banda ta 1,200,000, banda ƙanana. Ƙaramin kuɗi shine censorship na Kano sai wanda Sharu Awaisu ne mun tun kafin ya mutu. Kuma wannan kaset ɗin yana da amfani ya fito. Gani ne ba za su taɓa tausaya mu ba, su da tausayi. Wani ɗan majalisa in ban da ƙarya ba abin da ya iya. Sau uku yana kira na yana wahalar da ni. Wannan ma daga gidan Freedom yasa aka tura ni naje ga 'yan cikin gari, 'yan uwana 'yan Magashi, ga 'yan Kura, duk sai da suka so su tada hayaniya a gurin saboda sun ga yadda muke faɗin faɗa. Na gaji da wannan faɗi faɗa da muke da yi da su. Kowa yana kallon mu. Yau in je in bi wannan wannan, har da wani wanda wani ɗan gajere da ya ce zai kai ni ƙara, ko kunya baya ci, ya karɓe min kaset ɗina na wajen miliyan nawa ya hana ni, kuma yana gaya min a gaya min zai kai ni ƙara. Don haka nake roƙo da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, don kan na kai su kotu a ce na kai su da, don haka nake so ya shiga wannan maganar, jagoran talakan Arewa, jagoran Najeriya. Wannan kaset ɗin ba wani wanda ya taɓa yin aiki irin wannan. Ina roƙo da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya tausaya mana, ya karɓan mana haƙƙina. Don wannan kaset ɗin na je kotun alƙali Waya, na je kotun alƙali Bashir, yanzu na je kotun Panshekara wanda aka siya min da kundi ƙasar kwafi ɗaya 500,000 da kuma kuɗin editing da na bayar. Har yanzu muna ƙara a kotun Panshekara. Nake roƙo Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso karɓar mun haƙƙina, ya shiga tsakanina da waɗannan mutanen, don ni ba na son in kuma harka da su. Ya karɓar mun haƙƙina da rasit rasit ɗina, don har zanga-zanga mun tayar a Abuja, don a lokacin ba mu same ka ba. Zanga-zangan ne ma da suka ga nayi ne suka ji labarin mutanen state 13 na ɗiba muka yi zanga-zanga a Abuja. A lokacin ba mu same shi ba, kuma su ma sun ji. Tun daga wannan lokacin ne ma suke saurara min da irin wulakancin da suke. Wala Gwagwarwa na je na same shi, na samu Baba Umar, ba wanda ban samu a cikin wannan magana, amma mutanen nan ba wanda ya iya tsaya min wannan kaset ɗin ya fito. Don haka yanzu ne naga lokaci ya yi da ƙaddamar da kaset ɗina. Wannan kamfen ne, kuma wannan ƙasar wanda aka sa masa Tarihi Ya Maimaita Kansa, yanzu zai tashi daga Tarihi Ya Maimaita Kansa ya koma Alkawarin 'Yan Najeriya 2019. Na gode, sai na dawo.
Bangbama ba namijin duniya. Ana ruwa kana bushewa.
Haka ne, haka ne.
Duk wanda ka taka ya taku. Ballallen dutsen da baka balluwa, Dan Musa. Kai ne tsaunin da kafa ba ta hawarta.
Kwankwaso, Your Excellency, mai martaba a gwamnan Kano. Kwankwaso.
Great youth of APC, great youth of Kano State, Kwankwasiya! Kwa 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 Kwankwasiya!
Kwankwaso to be the President of the Federal Republic of Nigeria come May 29, 2015.
Babban burin kowace gwamnati
Ta demokuraɗiyya shine gabatar da ayyuka da za su kula da jin daɗin rayuwar talakawa, kuma wannan shine ake kallo a matsayin alkawari tsakanin gwamnati da kuma talakawan da suka zaɓe ta, domin tun asali akan kyakkyawan zaton ayyukan alheri talakawan suke zaɓen kowace irin gwamnati. A yau shekaru 3 kenan da komowar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan karagar mulkin wannan jiha tamu mai albarka ta Kano, bayan ya ɗana zangon farko tsakanin shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003. Kuma an ce tuna baya shine roƙo, shi yasa Kanawa suka sake kirawo shi ya zo ya karɓi karagar mulki a shekara ta 2011. Mai kallo da kuma sauraron mu, ya zama wajibi a gare mu mu yi dubiya da bibiya ga irin ayyukan da wannan gwamnati da take kan mulki ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso FNSE, ta gudanar a cikin wannan shekaru 3 da suka gabata, domin ta zama mu yi alƙalanci bisa doron abin da muka gani a zahirance. Tun daga ranar da aka rantsar da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2011, gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar kuma take gudanar da ayyukan kawo canje-canje ga rayuwar al'ummar wannan jiha ta Kano. Na tabbatar mai kallo zai iya kasancewa ganau ne ba jiyau ba bisa irin ayyukan da gwamnatinsa ta bijiro da shi na canzawa cikin ƙwaryar birni da kewaye fuskar da ko a ina mutum ya shiga zai yi alfahari da irin ayyukan da ake gudanarwa da shi. Ta kowace fuska aka duba, za a ga bambanci a bayyane yake.
Our journey to economic prosperity will always be impeded if the peace and security of movements of persons and goods cannot be guaranteed.
Duba da irin waɗannan ayyuka na ci gaban ƙasa da al'umma ya kamata su yi shine gaba ɗaya babu wani kwatankwaci da za a iya ga gwamnatocin da suka gabata, sai dai a yayin da aka ce an ƙirƙiro wannan jiha mai albarka ta Kano, saboda irin shimfiɗa ayyukan alheri da mai girma gwamnan talakawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi. Irin wannan tada komaɗar da aka yi ta wannan jiha tamu ta ɓangarori da yawa, duba da irin waɗannan ayyuka na ci gaban ƙasa da al'umma ya kamata su yi shine gaba ɗaya babu wani kwatankwaci da za a iya da gwamnatocin da suka gabata, sai dai a yayin da ake kirkiro wannan jiha mai albarka ta Kano, saboda irin shimfiɗa ayyukan alheri da mai girma gwamnan talakawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi. Irin tada komadar da aka yi wa wannan jiha tamu ta Kano ta ɓangarori da yawa wanda suka shafi al'ummar wannan jiha ba za a iya misalta shi a cikin ɗan ƙaramin lokaci ba, amma bari mu yi ɗan dubiya ga irin aikin da suka shafi dukkanin al'umma. Kamar yadda muka sani, ilimi shine ƙashin baya kuma ginshiƙin rayuwa ga dukkan al'umma. A dangane da haka, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta bujiro da tura ɗalibai ƙasashen waje domin ƙaro ilimi daban-daban mai zurfi a ƙasashen faɗin duniyan nan. Wannan ya kasance wani abin koyi ga sauran jihohin ƙasar nan, kuma yin hakan nan gaba zai samar da ƙwararrun ma'aikata masu cikakken ilimi domin ci gaban wannan jiha tamu. A cikin wannan yunkuri na gwamnati da gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamnatin jiha ta aika jimillar ɗalibai sama da 1,000 ƙasashe daban-daban domin yin digiri da babban digiri, kai har ma da digirgir. Bugu da ƙari, ta ɗau ɗawainiyar waɗansu jimillar ɗalibai masu yawa zuwa jami'o'i daban-daban cikin faɗin ƙasar nan, duk domin bunƙasa ilimin matasanmu na wannan jiha tamu ta Kano. Ba da bayan ƙirƙiro da babbar jami'ar Northwest, wacce za ta yi gogayya da dukkanin wata jami'a a cikin faɗin ƙasar nan. Ba a nan aka tsaya ba a harkar samar da nagartaccen ilimi a jihar nan tamu ta Kano, wadda tun farkon wannan gwamnati tana ba da ilimi kyauta tun daga firamare har ya zuwa jami'a, bayan samar da ƙarin ajujuwa a cikin makarantu sama da 3,000 na faɗin jihar nan.
Next year, we shall address him as the President of the Federal Republic of Nigeria. God bless you all.
Ta ɓangaren samar da hanyoyi kuwa wani abu ne wanda ba shi misaltuwa, domin ko gwamnatin jiha ta bijiro da gagarumin gyaran hanyoyin jihar nan da yin tituna a duk cikin ƙananan hukumomi guda 44 na faɗin jihar nan, wanda akan haka ƙwaryar cikin birnin Kano da kewaye sun samu tagomashin yin tituna da babu kamar su, domin kuwa har da giggina tituna da suka hada da gadar sama wanda duk an kammala su domin bunƙasa harkokin kasuwanci ta samar da hanyoyin sufuri masu inganci mahadika ture da sana'o'i Daban-daban ga matasa da mata domin dogaro da kawunansu, ta horar da su da kuma sama musu jari domin ci gaba da gabatar da sana'o'in da aka yi musu horo a kansu. Bugu da ƙari, gwamnatin jiha ta aiwatar da tsarin aurar da zawara mata da maza domin tallafa musu wajen hidimar yin auren, wanda shi ma ya zama abin koyi ga sauran jihohi a ƙasar nan. A duk yawancin yadda mai kallo zai saka mizaninsa domin kasancewa alkali a bisa irin ayyukan da gwamnati ta demokuraɗiyya take gabatarwa, ya zama wajibi a dubi yanayin da gwamnati ta yi domin samar da muhalli da kiwon lafiya da dukkan sauran ayyuka na jin daɗin rayuwar al'ummar wannan jihar tamu. Mai kallon mu, wannan shiri ba zai kammalu a cikin wannan ƙaramin lokaci ba, ba da bayan irin ayyukan da ake gudanarwa domin ci gaban wannan jiha tamu ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso FNSE. Tambaya a nan, shin kamar yadda wannan gwamna mai hazaƙa ya yi mana, me muke ganin kan cewa za mu iya masa? To a nan dai nake ganin kan cewa za mu jalin zamun wannan shiri na musamman wanda Hajiya Maryam Ahmed Garkuwa ta ɗauki ɗawainiyar kamuku, da fatan za ku kasance alƙalai nagari bisa irin aniya da wannan ɗan tahaliki ya kawo ci gaba a cikin wannan jiha tamu ta Kano. Na bakku lafiya. Bisalam.